Banda godiya ga Ubangiji, ba ni da abin yi. Sai in ji kamar in yi kuka don murna cewa talakawa suna nuna mini na riƙe amanar da Allah ya bani hannu biyu.
Allah taimaki sarki, koya mai martaba ya tsinci kansa a wannan sarauta, kasancewar kaɗan boko kuma kwamishinan yaɗa labarai, sai kuma wannan gado ya faɗo, ya ka samu kanka a wannan lokaci?
Eh, akwai bambancin ji a zuci da kuma haka wawuya na gari. A zuci, inda ka san abu ne wanda ka gada, saboda haka za ka ɗauka a zuciyarka cewa to gashi Ubangiji da ya nufe ni ɗaukan wannan gado, ina fata ba zan sa Ubangiji kunya ba. Amma in kamo ka aka yi haka baka gada ba, aka ce zo ka yi, ba za ka samu wannan feeling ɗin a zuciyarka ba. Mamaki zai kashe ka, ka manta da komai sai wannan abun da ka sa a gaba. Saboda haka ba ka da hanyar tunanin wanda ya gada, sai dai casually haka.
Daga 1980 zuwa yanzu shekaru 45 kenan kana kan wannan karaga.
Ƙwarai kuwa.
Ya alaƙa ta kasance tsakanin mai martaba da kuma talakawan ƙasar Gumel da kuma gwamnati da ake aiki tare da ita?
Akwai kyakkyawar fahimta. Saboda ni dai kaga tunda Ubangiji Allah ya bani wannan gadon, ban taɓa tunanin zan haɗa kai da wani domin in cuci talakana ba. Kuma in ka fita nan daga bakin ƙofar gidan nan har ka je ƙofar garin yamma, na baka izini ka yi interview da duk mutumin da kake so. Zai ce maka ni ba macuci ba ne.
Allah ƙara lafiya.
Domin ban taɓa a wannan shekaru 45, ban taɓa kama wani talaka na kawo shi gabana don in masa shari'ar da za a zalunce shi ko kuma a ci amanarsa. Saboda ni dama abin da na riƙa ‘yancin talaka, kuma na baka izini daga ka fita daga ƙofar gidan nan har ka kai ƙofar garin yamma, duk mutumin da kake so ka yi interview da shi a kan wannan, na baka izini.
Na'am. Kasancewar an cika shekaru 45 ɗin zuwa yanzu.
Na'am.
Ya aka samu masarautar Gumel a wancan lokaci, kuma a yanzu ya masarautar Gumel take?
Akwai babban ci gaba.
Na'am.
Babba mai ban mamaki. Saboda kaga a lokacin ina kwamishina na information.
Na'am.
Ni ne convincing gwamnatin Rimi wadda nake ciki cewa ya kamata Advanced Teachers College da aka ba Kano slot a zo ta a yi a Gumel. Saboda nan ne inda ake da full support na gwamnati. Ba za a samu wani kace na ce ba a kan shigar yara.
Wato tun daga wancan lokaci ake farautowa Gumel abubuwan ci gaba.
A dole, ni da mahaifata? Ai dole mu musu farauta.
Na'am. To zuwa yanzu ya za a kwatanta Gumel ɗin?
Akwai ci gaba. Matuƙa da gaske. Saboda yau ma a yau talakan Gumel ya san ni mai nemo masa 'yanci ne. Kuma ba zan yarda a cuce shi ba. To shugaba kuwa da ya ƙi a cuce ka, ai ba yadda za a yi shi a haɗa baki da shi a cuce ka.
Wannan haka.
Idan na fita a mota, in dai mutane sun shaida ni ne, za ga daga lungu-lungu suna fitowa da gudu su zo bakin titi domin su gaishe ni.
To ya mai martaba yake ji idan ya ga haka ɗin?
Banda godiya ga Ubangiji, ba ni da abin yi. Sai in ji kamar in yi kuka don murna cewa talakawa suna nuna mini na riƙe amanar da Allah ya bani hannu biyu-biyu, ba na yarda a cuce su.
Na'am. To albarkacin cika wannan shekaru 45, me mai martaba zai ce wa al'umma?
Na gode musu. Allah ya yi musu albarka. Allah ya yi musu albarka. Allah ya yi musu albarka.
To masha Allah.
Tsakanina da talakan Gumel ba wani abu banda godiya. Kuma na yi maka izini, daga ka fita daga ƙofar gidan nan, ka tambayi kowane talaka na Gumel yaya nake, yaya na riƙe 'yancinsa. A wannan shekara 45, yaya na riƙe 'yancinsa.
To masha Allahu, mai martaba, Allah ya ƙara lafiya. Muna godiya da dama da aka ba wa sashen Hausa na Radio France International har ya zo ya tattauna da kai.
Amin, amin. Amin, amin.